Jarumar Kannywood Rahama MK, wacce kuka fi sani da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada a shahararren shirin nan mai dogon zango wato na Kwana 90. Yanzu-yanzu hankalin mutane ne ya dawo kanta, domin kuwa jarumar ta ajiye rekod a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, duba da cewar babu wata jaruma wacce ta yi makamancin abin da jarumar ta yi, wato Rahama MK, wacce kuka fi sani da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada a shahararren shirin nan mai farin jini wato na Kwana 90, wanda yanzu haka yake ci gaba da zuwa muku a tashar Arewa 24. To hankalin dubban ko mu ce miliyoyin mutane ya karkata kan shahararriyar jarumar wato Rahama MK, wacce kuka fi sani da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada, biyo bayan abin da wasu da dama daga cikin waɗanda suke bibiyar ta ba su sani ba, ko mu ce masoyanta wanda suke kallon shahararren shirin na Kwana 90 da ma ɗaiɗaikun mutanen gari ba san abin da yake wakana ba, amma a halin yanzu sun sani, domin kuwa jarumar ta fito ta magantu a kan al'amarin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Kannywood Update. Idan wannan shine farkon zuwanka, a daure a danna mana subscribe da like da ƙararrawa domin samun sahihan labarai. To jaruma dai Rahama MK, wacce kuka fi sani da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada dai ta ajiye rekod a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood kamar yadda muka ambata muku a baya, kuma ba kasafai mutane suka fiye ganin ko jin labarin haka ya taɓa faruwa a masana'antar ta Kannywood ba. To koma dai me, ku biyo mu sannu a hankali domin jin rekod ɗin da shahararriyar jarumar wato Rahama MK ta kafa a Kannywood, wadda ba a taɓa samun wata jaruma da ta yi makamancin abin da ta yi ba. Jarumar dai wato Rahama MK ta kasance jaruma ta farko wacce ta yi aure a masana'antar ta shirya fina-finai ta Kannywood, duk da ta kasance a matsayinta na uwa kuma ta ci gaba da taka rawa a matsayinta na cikakkiyar jaruma. To wannan abin da shahararriya ko mu ce Rahama MK ta yi ya ja hankalin mutane sosai, domin kuwa abu ne wanda ba a taɓa ganin makamancinsa ba a masana'antar ta Kannywood. Hakan ne ya sa mutane da dama suke ta tofa albarkacin bakinsu a kan abin da jarumar ta yi, duk da da dama daga cikin mutane sun yi mata uzuri, amma wasu fa abin ya sha bamban, domin kuwa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan abin da Rahama MK ta yi. Ba kowa ba ne zai yadda idan aka ce mai Rahama MK ta yi aure kuma take ci gaba da taka muhimmiyar rawa a shahararren shirin nan mai dogon zango wato na Kwana 90. Duba da cewar abu ne mawuyaci a sosaitin Hausa Fulani makamancin irin wannan abin ya faru, amma kuma sai gashi ya faru a lokacin da ba a taɓa zatonsa ba ko kuma tsammaninsa ba. To jarumar dai ta fito ta bayyana wa duniya yayin da mutane suka yi ta cece-kuce a kan wannan al'amarin, ya sa jarumar ta fito ta magantu domin ta kare aurenta daga farmakin waɗanda suke cece-kuce a kan abin da ya faru na ci gaba da ta yi da taka rawa a masana'antar ta Kannywood, duba da cewar jarumar ta yi aure amma ba ta daina fitowa a fina-finai ba. Wannan al'amarin ne dai ya ja hankalin mutane kuma har ya sa jarumar ta fito ta magantu, ta bayyana wa duniya dalilin da ya sa ta ci gaba da jan ragaman shirin Kwana 90 duk da cewar jarumar ta yi aure. To jarumar wato Rahama MK, wacce aka fi sani da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada, ta magantu kamar haka. Fahimtar juna tsakanina da mijina ta sa ya bar ni na ci gaba da shirin fina-finan Hausa duk da cewa na yi aure. Kuma jarumar ta ƙara da cewa kyakkyawar alaƙa da irin zamantakewar da yake tsakaninmu da kuma fuskantar juna shine dalilin da ya sa mijina ya amince na ci gaba da taka rawa a matsayin jaruma a masana'antar ta Kannywood. To ko meye ra'ayinku dangane da wannan furuci da Hajiya Rabi Bawa Mai Kada ta wallafa, duba da cewar abu ne wanda ana ganin sa bambarakwai a mu na Hausa Fulani? To wannan furucin da jarumar ta yi wato Rahama MK ya ja hankalin mutane sosai kuma ya tayar da hazo a shafukan sada zumunta, yayin da aka samu wasu ɓangarorin al'umma suke ci gaba da taya ta murna da kuma yi mata fatan alkhairi, yayin da wasu kuma suke ganin.
Wannan abun kwata-kwata bai kamata ba, ya kamata ta riƙe aurenta ta bar harkar fim, tunda dai ko yanzu ta bar harkar fim ta samu abin da ta samu, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya rufa mata asiri ya sa ta samu ɗaukaka. To wannan ra'ayoyin wasu daga cikin mutane kenan.